Lallai godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Muna gode masa madaukakin sarki, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa da shiryawarsa, muna komawa zuwa gare shi. Wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda ya bata da shi kuma baka samu mai shiryawa gare shi. Ina shaidawa baban bauta da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ba shi abokin tarayya. Ina shaidawa kuma lallai Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi turbarsu da kyautatawa har zuwa ranar da za a nade ƙasa. Ya Allah, ka sanya mu cikin su. Bayan Allah, lalle Allah mai girma ɗaukaka ya umarce mu da bauta masa shi shi kadai ba tare da gwama shi da wani abokin tarayya ba. Lalle Allah madaukin sarki ya halicce mu ne don wata hikima, don wata manufa ta ƙololuwa, shine ya halicce mu don mu bauta masa. Alhamdulillahi alladhi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mun gode wa Allah, taron mu nan duka ga musulmi, mun tare ne ma yanzu don mu wata bauta daga cikin manya-manya da cikin bauta Allah. Allah karɓa mana. Godiya ga Allah wadda ba ta da iyaka da ya sa mu cikin wannan tafarki wanda yake shine tafarkin daidai. Duk wanda ba kan wannan tafarkin asararre ne, inda ya mutu akai ba shi da wani abu da kuma zai samu ya amfana. Allah ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutane, mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Bayan nan Allah subhanahu wataala sai ya kwadaitar, ya zaburar da jama'a da mutane, bayan sun bauta masa, to akwai wani haƙƙi mai girma wanda shine mafi haƙƙi a cikin haƙƙin ababen halitta. Idan ba ku manta ba, kurba da ta gabata ta yi bayani akan haƙƙi daga cikin waɗansu haƙƙoƙi na ababen halitta, su ne haƙƙin maƙotaka, maƙotan mutum wanda suke kusa da shi da na nesa da shi, to suna da haƙƙi a kansa, wanda an yi bayanin wannan a kuɗuba ta wuce. To ganin wannan cewa babu wani haƙƙi kuma da yake mafi girma da na kusa da kai irin haƙƙin iyaye. Dan za ka ga samu wani ma da shi da mahaifansa gida ɗaya suke zaune tare, kuma ko ba tare suke ba, cikin hali ababen halitta su ne mutane mafi girma da Allah ya ba girma, ya ce kuma a girmama su. Allah mun gode maka ka sa mu cikin masu girmama iyayenmu, suna nan ko bayan ba sa nan. Haƙƙi ne na biyu daga cikin haƙƙi, wajibi ne na biyu daga cikin haƙƙi, wajibabban abubuwa da Allah ya wajabta mutum, kuma su ne mafi girma bayan haƙƙin Allah. Allah subhanahu wataala yana faɗa Alƙur'ani gurare da dama, bayan ya ce a bauta masa sai ya ce a kyautatawa iyaye. Ya ce: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a." Ku bautawa Allah, kada ku tarayya da shi da komai. Sai ya ce: "Wa bil walidaini ihsana." Dangane da uwa da uba kuma ku kyautata musu. Ka kenan bayan bin Allah sai da manzon sallallahu alaihi wasallam sai kyautatawa ga iyaye. Anan ma dai Allah subhanahu wataala ya ƙara cewa: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum." Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kirawo su, ce ne da mutane ku zo in karanta muku abin da ubangijin ku ya haramta a gare ku. Menene abin da ya haramta a gare ku? Na farko shine Allah tushriku bihi shay'a, kada ku shirka da shi da komai. Annabi ne Allah subhanahu wataala ya ce masa ya kira mutane ya sanar da su wannan, kuma ya sanar da mu. Mun gode wa Allah da ya aiko mana manzo, shi kuma Allah ya saka masa alkhairi, kada ballaga risala. Haka nan Allah yake cewa bayan ya ce kada ku yi shirka da shi da komai, ku bauta masa shi kadai, kada ku shirka da shi da komai, sai ya ce kuma wabil walidaini ihsana, iyaye kuma uwa da uba ku kyautata musu. Haka nan dai Allah yake cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka yayi hukunci kada ku bauta kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba kuma ku kyautata musu. Haka nan dai Allah yake cewa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Su iyayen nan guda biyu, da uwa da uba, Allah ya ce ku yi mu'amala da su a wannan duniya da abin da yake mai kyau, sannan ne a shari'a. Wannan yana cewa malamai suna cewa wannan fa iyayen mutum ko da kaddara ta Allah ta sa kafirai ne.
To za a kyautata musu, a kula da su, saboda wannan matsayin Allah yake kallo na sun haifi mutum, ba matsayin su kafirai ba ne. Ka san akwai wani lokaci da Allah yake kallon wata kujera, baya kallon wata. Don zaka samu wani yana da kujera ko mukami da yawa. Misali, zaka samu wani kafiri ne, kaga ba shi da wani irin matsayi na kima wajen Allah, amma kuma sai Allah ya kalle shi ta wata fuska ta me ya haifi ɗa ko ya haifi ya. Wannan yar idan ta ɓata masa, to Allah zai fishi da ita, shi wannan uban kafiri. Wannan ɗan idan ya ɓata masa, shi wannan uban kafiri, Allah zai fishi da ɗan saboda kujerarsa ta ya haife shi. Kai, Allah ya ce anishkur li wal walidayka, gode mun kai bawa, ka gode wa iyayenka. Ilayyal masir, ka sani in baka gode mini ba, baka gode iyayenka ba, makoma fa gare ni take. Zaka zo ka same ni, zan sa mala'iku su taskare ka, baraza ce kaga nan. Haka nan Allah ya ce iyayen nan ka bi su tuburan haikan, ka yi kan jiki kan ƙarfi iya ikonka, ka kyautata musu. Ko magana suka yi maka ta gigin tsufa, wala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu kash, haba baba, kai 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 magana ka kenan baba. Akwai ƴaƴan da suke ga iyayensu haka, ni matsala ta da kai kenan. Kuma musamman iyaye mata an fi musu wannan reni, ke matsalar ki gwaggo kaza, in gwaggo yake cewa babarsa, ko baba matsalar ki kaza, kaga ya ce baba amma ya ce matsalar ki kaza, ga babar babaki ne kawai. Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhilli min rahma, kai kaskan ka sanya wato fuka-fukai na kaskantar da kai na tausayawa gare su. Ma'ana Allah yana nufin cewa ka zama mai saukin hali ga iyayenka, ka zama mai kai ba kowa ba ne in ka zo gaban su, ko da kuma kai ne shugaban kasa. Kai iyayen nan ka rinka musu addu'a, ya ji Allah, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka rinka cewa Allah kai musu rahama kamar yadda ni ma suka jimanci lamarina, suka rene ni ina ƙarami. Gaskiya iyaye Allah ya saka musu da alkhairi. Babu abin da ɗa zai ce da iyaye ba zai iya rama bikin ba, sai dai ya ce Allah ya saka alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku baba da baba. Domin me? Ka duba yadda qad rabbahu sagiran, sun reni yaron yana ƙarami. Ka san ƙarami yana da wahala sha'ani, ga rauni, ba zai yi wa kansa komai ba, ta ɗauke shi abinci ma hatta nonon nan da zai sha sai ta kai bakinsa wajen nonon zai kama, sai an mai aiki, ya yi tumbuɗi, ga ƙarnin tumbuɗin nan ba ta damuwa, ya yi ba haya. Akwai uwan ma da za ta eba ba haya da hannunta saboda ba shi da makawa, sai dai a sa hannu ya yi ba haya. Fitsari ku ai nafila ne, uwa fitsari ba komai ba ne a wajenta, don ɗaya yayi fitsari ba ta wani shi'ur, wani filin na damuwa. Amma ka dubi irin yadda ɗaya ko uba yake namiji ko wani namiji a gida, idan aka ba shi ɗaya ya riƙe, da ya yi fitsari to sun yi hannun uba da yaron nan, zai miƙa shi ga uwarsa. Har ma ko da shi haife zai ce ke karɓi ɗanki, yanzu ɗan ba nata ba ne tunda ya yi ba haya ko ya yi ƙazanta, ɗan na ɗan nata ne, ke karɓi ɗanki. Amma da za ta ce za ta yi wani abu da shi na iko, ce to ke kika haife shi kenan. To amma su a wajen wahala an jingina mata. Nonon ta shine abincin mutum, ba shi da abincin da yake mafi nagarta, mai gina jiki, mai tattare da komai da komai wanda ɗa yake buƙata. Bai duk wani abincin duniya bai kai nonon uwa ba lokacin da yaro yake matakin shan nonon uwa. Wannan ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwa addini, ba wai Turawa ba ne suka zo mana cewa nonon uwa ya fi komai. Hatta a ba yaro ruwa ya wata 6 ɗin nan ya sha, wallahi ba karantarwa bace ta Turawa. Ai ta bashi nono, ai ta bashi nono, sai yayi wata 6 a rayuwa a fara bashi ruwa. Wannan karantarwa addini ce, saboda nonon uwa yana ɗauke da duk wani sinadari da ɗa yake buƙata lokacin da yake jinjiri. Nonon uwa ɗauke yake da duk wasu giza'ul mufid, duk wani abinci da ɗa yake buƙata mai gina jiki, babu kamar nonon uwa. Yanzu da uwa za ta samu larura ta rashin nono, a rinka ba yaron nan wannan madarar da ake ba yara, kaga ai gwangwaninta yana da tsada, kuma sati yaron ya kwankwaɗe, wallahi bata kai matsayin nonon uwa ba, ko rabi bata kai ba. Kawai kwatantawa ne, saboda wannan abu ne artificial, abu ne ɗan kanti, wannan ko abu ne daga Allah. Kaga ai ba daidai suke ba. Gaskiya bayan Allah, haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma, haƙƙun ne azimun jiddan ala aba'i, a bisa iyaye, ‘ya'ya maza da mata. Saboda irin yadda kamar yadda aka ambata a baya, iyaye suka tsaye wajen kyautatawa mutum, wajen yi masa tagomashi, Zai wahala ka ga uwa marowaciya tana waɗanta ruwa. Duk ruwa uwa ba ta waɗanta. Da uwa tana cin wani abu, ta ji baƙi sun ce "Salamu alaikum", ta kai zuwa ƙarƙashin gado ta ɓoye abin, in dai ‘'ya'yanta ne ba ta ɓoye ba, saboda irin yadda take son su. To kai da kake a wannan duniya, hakika hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Shi Abdullahi dan Mas'udu sahabi ne da shi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babba, dan yana cikin makarantar Alqur'ani guda uku, professors na Qur'ani guda uku da manzon Allah ya ce in mutum zai koyi karatun Alqur'ani ba sai ya zo guna ba, yana so ya koya kamar yadda aka sauka mun, ya je gun Abdullahi dan Mas'ud ya koya, na sahale masa. Manzon Allah ne ya bashi ijaza, manzon Allah ne ya bashi award, manzon Allah ne ya bashi certificate na cewa ya zama mai professor, academic professor daga jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa a je a koyi karatun Qur'ani a gunshi. Kuma wata rana ce masa, "Ya kai Abdullahi dan Mas'udu, karanta mun Qur'ani." Ya ce, "Ah, ya Rasulullah, ya karo alaika wa alaika unzil, bayan kai aka sauko Qur'ani kuma in karanta maka?" Sai ya ce, "Ai Allah ne ya ce ka karanta mu." Hasbunallah, kaji manyan mutane. Ya ce, "Allahu sammani lak, wai yanzu Allah ne ya ambace ni ya ce maka ni na karanta maka Qur'ani?" Wallahi saboda daɗi sai fashe da kuka. Ai yayi kuka, ka san daɗin yawa har kisa yana yi. Sau haka sai ya fashe da kuka, ya ce yanzu Allah ma ya san da matsayina har ma ya ce ni na karanta wa manzansa Qur'ani. To wannan Abdullahi dan Mas'udin yake ba mu labari, yake cewa, "Qultu ya Rasulullah," nace ya ma'aikin Allah, ka duba matsayinsa. Sai ce, "Ayyul a'mal ahabbu ila Allah?" Wai wasu ayyuka ne suka fi girma, suka fi soyuwa a gun Allah? Duk ayyukan da mutane suke yi, wani aiki ne Allah ya fi so? Qala, sai manzon rahama ya buɗe bakin shi mai albarka, sai ya ce, "As-salatu ala waqtiha," sallah akan lokacinta. Qultu summa ayyi? Sai nace, to ya ma'aikin Allah, sai wanne? Dan ayyukan musulunci yawa gare su. Qala, birrul walidaini, sai bin iyaye. Kaji dan Allah, daga bin Allah sai bin iyaye. Allah mun gode maka. Allah ka taimake mu wajen biyayya ga iyayenmu. Allah subhanahu wataala ka sa mu cikin yaya na ƙwarai, wanda idan iyayenmu suna nan muna musu da'a a gaban su, idan sun tafi rahama Allah mu zama masu musu addu'a lailan wa nahara. Ka san yana cikin asarar da wai sai an zo wani taro, ka san haka, shi yasa karanta wasu na daɗi gare ta. Mun gode wa Allah. Ahlus sunna koyaushe iyayensa addu'a yake musu, karanci musu biyar duk sallah. To amma wani mutumin naka sai an zo a wani taro sai mika sadaka, wai ai wa iyayensa addu'a, wai addu'a tini. Wannan dan banza ne. Wai sai mika wata sadaka da bata fi ₦20, in ya matsa 500, a wannan awa iyayen mu addu'a. Shi fa zai ba wani, zai ba kuɗi musu addu'a. Dan banza kenan. Ai iyayen naka ma sai wani lokaci ya zo ana wani taro da taron ma ba lalle ba ne a karɓi addu'ar, wai sai ka miƙa wai ai wa iyayenka addu'a. Tunda yayi ta uku, yayi ta bakwai, yayi ta 40, yayi ta shekara, yayi ta tini, to yanzu wani ta tinin ce. Wannan asara ta kan masa. Lallai ɗa wajibi ne yanda zai bauta Allah sau biyar, ya wa iyayen shi addu'a sau biyar, in suna nan ko su ba sa nan. In suna nan, wace addu'a zai musu? Ya ta musu addu'a akan Allah ya taimake su, ya sa su gama lafiya, ya tausaya musu kamar yadda suka tausaya mishi. Dan za ka samu wasu iyayen ba suna nan kana nan kuma ba su daina ɗawainiya da kai ba. Wallahi wani ɗan kana nan, babanka yana nan, kuma zai ce kai yana kana wani wuni wuni ne, je ka a wani masara gidana, saboda ya fi ka ƙarfi. Baka da masara, shi ko yana da masara buhuna, cikin ka ɗauki ka murgina buhu ɗaya kai na kana ta wani wuni ni, riga ka tayi gumi, je ka ɗauki masara. Har yanzu yana tausaya ma, har yanzu ba a yaye ka ba. Kuma yanzu wannan mutum shi za ka yi wasa da shi? Allah ka taimake mu. Yan uwa, bayan haƙƙin maƙotaka, ba wani mutum da yake kusa da kai yake da girma a gunka wallahi kamar iyayenka. Dan haƙƙin maƙotaka da ake magana, haƙƙin maƙotaka, wasu mutane da suka kun haɗa da su ko ta jini ko ta zamantakewa unguwa, wani ma ba addini ɗaya ba, an ce ka kyautata masa, to ya wanda ya dalilin zuwanka duniya? Shi yasa wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani matashi haka, ka san kowane zamani ba a rasa rawar kai, sai babansa ya karɓi kuɗinsa. To shikenan sai baban ya hana kuɗin. To yayi daidai kuma, Shi baban ma bai san yayi daidai ba, dan ma bai san yayi daidai ba, sai suka je kotun koli wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa, ya Rasulullahi, babana ne ya karɓi kuɗi na kuma ya hana, alama ma cinyewa zai. Sai ya ce, anta wa malika li abika, kai da dukiyar taka duk na babanka ne, kai din banza. Ba wai manzon Allah ne ce kai din banza ba, ni na faɗa. Da kai da dukiyar taka duk na babanka ne. Da haka baba ya tashi tafiyarsa. To kaga magana ta ƙare, tunda annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan authority. Da haka kaga kenan ana iya samun babanka ka yi tattali je sai da feginka, wallahi ya sai da banza, ma'ana ka ci banza tsoho. Wannan ita ce tabbacin ka ci banza tsoho, dan a lahira ma Allah ba zai tambaye shi ba. Amma wancan tsohon da ya ci banza ake cewa cin banza, an ji lahira Allah zai tambaye shi. Amma shi babanka in ya ci kuɗinka, to ka ce kaman kai ka ci, gara ma kai in ka ci za a lahira ce min aina iktasaba, a ina ka samu su. Amma shi ba za a tambaye shi ba a ina ka samu wannan kuɗin ka ci, kuɗin ɗansa ne, kaman kuɗinsa ne. Allah mun gode maka, taimake mu wajen bin iyayenmu. Abin da faɗa na daidai Allah ka mu cikin ladan, na kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka subhanahu wataala ƙara taimakon ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka shirya mu, ka shirya shugabannin mu, jagoran al'amuran mu. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka sanya shugabannin mu tausayin mu, ka sanya musu tsoronka. Allah subhanahu wataala muna roƙonka duk wanda zai zama mana alheri a ƙasar mu da yankin mu da ko ina, Allah ka zama shine ka kaddara mana shine shugaban mu. Wanda ba zai zama mana alheri ba, ko muna san shi, Allah ka ba mu mafi alheri wanda za mu yi murna mu ce gara haka. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka kai mu lokuta na alkhairi, kamar lokacin babbar sallah da za a yi sallar idi, babbar sallah. Allah kai mu lokacin cikin nasara da ƙoshin lafiya. Allah ka hore kowa yadda zai abin da ake na bauta a wannan lokacin. Alhazanmu za su tafi aikin haji, muna roƙon Allah kai su lafiya, ka sa su yi haji mabarur alladhi laysa lahu jazaa'un illa janna. Allah subhanahu wataala ka sa su yi haji lafiya, ka sa su dawo lafiya. Allah subhanahu wataala muna roƙonka marasa lafiyan mu ka ba su lafiya, wanda suka rasu cikin mu Allah ka ji kansu, ka sa rahama da haske cikin kabarinsu. Allah muna roƙonka subhanahu wataala kowa da buƙatar alkhairi Allah ka biya masa, kowa da abin da yake fata a wajenka daga taskarka wadda ba ta karewa Allah ka bashi. Ma inda na yanfadu wa ma inda ka baqi. Allah kai ce ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baq. Allah kai ka faɗa haka, abin da gurin ku shi yake karewa, amma abin da ke gurin Allah duk abin da zaka ba mu ka sa mana albarka a cikin shi. Allah kowa da damuwar shi Allah ka yaye masa, kowa da abin da yake fata na alkhairi na rahamaka Allah ka bashi. Anta rahimul wadud, anta latiful karim, anta ala kulli shay'in qadir. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير علينا إنك أنت التواب الرحيم. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا ودعاء جميع المسلمين. عباد الله، صلوا وسلموا على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sahu fa'tadilu waqtaribu fa inna taswata sufufi min tamami salah. A haɗa sahu ciki da waje, ciki da waje na da a ciki, haɗa ciki ciki da waje, haɗa sahu na cikin sallah. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ويحب ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم رحمتك. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.